Ɗaya iyalansa. Ke kuma za a tambaye ki akan yaran ki, ke ma, saboda ke ce mahaifiyarsa, ke ce a haƙƙo za ki tambaye. Shi yasa duk wata uwa a duniya ƙwaya ɗaya ce, uba ma ƙwaya ɗaya. Duk wani abu mai muhimmanci a duniya ƙwaya ɗaya ne. Uwa da uba ba guda biyu ba ne. Duk ɗan da ka gan shi a duniya, mutum biyu suka haife shi. To wa'annan guda biyu kuma su ne suke da a haƙƙo da su yi masa tarbiyya, abincin shi, kula da rayuwarsa, rashin lafiyarsa, suturarsa, shiga da ficensa, komansa, har ya zama shi ma mutum ne. Shi yasa za ku samu in dai ke uwa ce, to ba kya tsufa gurin ɗanki, ko da furfura a kanki, duk tsufanki da jikokinki, in kina marmari ki je gidanku, ki ga ɗakin babaki a buɗe, labulanta na lilo, ki daga labulanta ki shiga, ki ga wani sauran kunu an rage na safe, ki ɗauka ki sha, ki haye mata gado. Ba haka ba ne? Ko mutum magidanci ne zai je gidansa, ya daga labule ga babarsa, ya shiga ɗakinta, ya ce a bashi ɗumame, ko nata ne kuma sai ta bashi, ya zauna ya ci, ya baton gidansa fa, ya je ya ci na babarsa, kuma ya kwanta a ganta, kuma su yadda hularsa, su hira, ita so ita ho gida.